Saƙo na biyu, saƙon Titiɓiri Bankaura.
Sun mun ce a hadisi ma in koma hadisan, to akwai hadisan da su kansu hadisan sun rusa hadisi. Mun kawo hadisin da aka ce annabin ya ce wanda ya sake rubuta wani abu a Alƙur'ani ba kuma zai shafi wannan abu. Kuma akan wannan abun za mu taɓa hasu tadribin rawi, saboda ana iya samu, ka san mutanen na san su da ƙin Allah, ana iya samun wani ya ce ai da farko ne aka ce kar a rubuta, amma daga ƙarshe ya ce a rubuta. Kaza ana iya samun wani mai ƙin Allah ya ce haka. Ba a samu dai wanda ya ce ba, amma da yake na san mutanen da kuma haka ba. Shi yasa muke yin saddin zari'a ce, abinda ba su faɗi ba ma sai mu ce to suna iya su ce kaza, to bari mu tare dan kada su ce kaza ɗin. Ina fata an gane saboda.
To kafin ya ce komai a nan, mun sha faɗa muna nanatawa, shi ma dan ƙure ramin ƙarya, kar ku tafi da nisa. Ɗaliban ilimi, ina ba ku shawara, kuna da manyan wayoyi a hannunku. Lallai idan ba ku da keypad na Arabic ku sa, ta yadda a nan take za mu rinƙa ba da asamin kuna farɗewa, kuna feɗe shi. A nan abin da Titiɓiri yake cewa, ai da farko annabi ya hana rubuta hadisai. To sai sauri ya kan da garki, domin ya san akwai hadisan da za su ƙalubalance shi, wanda kuma annabin ne ya ce a rubuta. Saboda haukarsa, a cikin Sahihul Bukhari akwai hadisin Abu Juhaifa. Abu Juhaifa ɗaya ne daga cikin tabi'ai, ya zo ya tambayi Sayyidina Ali, ya ce: "Hal inda kun ma laisa fil Qur'an? Shin ku ahlul baiti akwai kuna da abin da ba Ƙur'ani ba a hannunku?" Ma'ana hadisai kenan da wasu magangani wanda su ma ake bautawa Allah da su, wanda ba su zo a Ƙur'ani ba kuma ba su ci karo da Ƙur'anin ba. Sai Sayyidina Ali ya ce: "Ma inda na ma laysa fil Qur'an illa fahaman yu'ta rajul fi kitabillah." Sai ce: "Illa ma fi hadhihi sahifa." Yace mu ba mu da wani abu da babu shi a Ƙur'ani, domin sunna, duk abin da ke cikin sunna akwai shi a Ƙur'ani, sai dai wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba, sai dai wani sharhi da ƙarin bayani. Sai ce illa fahaman, sai dai wata fahimta yu'ta rajul da ake bawa mutum fi kitabillah, a cikin littafin Allah, wani ya fahimci aya kaza, wani ya fahimci aya kaza. To amma raba gaddama shine fassarar annabi ita take raba gaddama. Idan wane ya ce ni kaza na fahimta, wane ya ce ni kaza na fahimta, sai a ce to kowa a zo da fahimtarsa a gwada ta da sunnar annabi. Wanda fahimtarsa ta dace da sunna, to wannan ita ce fahimta ta daidai. To sai Sayyidina Ali ya ce illa ma fi hadhihi sahifa, sai dai akwai wasu ƙarin bayani a cikin wannan takarda. Sai shi Abu Juhaifa ya tambaye Sayyidina Ali ya ce: "Wa ma fi hadhihi sahifa? To me a cikin wannan takaddar taka?" Sai Sayyidina Ali ya gaya masa diya ce da kuma nisabi, wanda waɗannan babu su a Ƙur'ani. Ƙur'ani caye a yi zakka, amma bai faɗi me za a samu a yi zakka kuma me za a cire na zakka ba. Ƙur'ani ya ce a ba da diyoyi, wal juruha qisas, rauni a yi ƙisasi, sannan idan mutum an cire masa farce ga abin da za a bashi, in an cire masa ido ga abin da za a bashi. Wannan shine al'aqal addiya, diya kenan. To Qur'ani ya faɗe ta a dunkule amma bai yi sharhi ba. Sayyidina Ali ya ce to duk ga su a cikin wannan. Sannan ya ce wa Allah yuqtala muslimun bi kafir. Cikin abin da annabi ya gaya mana kuma yana cikin wannan takardar, baya cikin Qur'ani, shine ba a kashe musulmi in ya kashe kafiri. To kaga wannan hadisin da Titiɓiri zai karanto shi zai nuna masa cewa ashe akwai wani littafi bayan Alƙur'ani tun annabi yana raye kuma a hannun sahabbai, amma ba zai kawo irin wannan ba. Sai ya kawo hadisan farko da annabi ya hana a rubuta lokacin da yake gujewa sahabbai haddasu da saninsu ga Ƙur'ani ba ta kai su iya bambance tsakanin maganganunsa da kuma Ƙur'ani ba. To a wannan matakin ne annabi ya hana su rubutu, amma daga baya sai annabi ya halatta musu su rubuta. Domin a hajjin bankwana, a hudubar da annabi ya ta bankwana, akwai wani mutum sabon musulunta, sahabi ne, ana ce da shi Abu Sha. Bayan annabi ya gama hudubar hajjatul wada, sai zo ya ce da annabi, ni duk wannan abin da ka faɗa wanda a cikinsa akwai hukunce-hukunce da bayanai ba zan iya riƙewa ba, sun mun yawa, ka sa a rubuta mun. Sai annabi ya kalli sahabbai ya ce uktubu li Abi Sha, Ko rubutawa Abisha. Wannan hadisin shi ma yana cikin littattafan hadisai, amma baya kawo irin waɗannan saboda ya san za su yi me, za su zarge wuyansa. To ramin ƙarya ƙurarre ne. Duk wanda yake da waya mai keypad ya shiga Google ya rubuta sahifatu, kawai sahifa za ka rubuta. Kana rubuta sahifa, Google zai ƙarasa maka. Ma'ana takaddu na sahabbai da suka rurrubuta hadisan Annabi tun yana da rai. Akwai sahifatu Ali ibn Abi Talib wanda tana cikin Sahih Bukhari. Satin da ya wuce, in ban manta ba, na zo da ita a karatu, ko da yake ban nuna ba. Littafi ne kamar haka. Malamai sun yi sharhin duk abin da littafin ya kunsa, kuma an buga shi, ana sai da shi a kasuwa. Insha Allah zan fito mana da shi. Sunansa Sahifatu Ali ibn Abi Talib. Akwai sahifatu Abdullahi ibn Amr bin al-As wanda ake kiranta da as-sahifatu sadiqa, wanda a hadisin Muslim Abu Huraira yake cewa babu wani sahabi da ya fi ni yawan hadisi sai Abdullahi dan Amr dan As, fa innahu kana yaktubu wala aktubu, dan shi yana rubutu bana rubutawa. Abdullahi dan Amru ya kasance yana zuwa gaban Annabi da biro da takarda, ma'ana da abin rubutu. Duk maganar da Annabi ya faɗa, Abdullahi dan Amru yana jotin. Kwana biyu sai wasu daga cikin sahabbai suka ce ka daina rubuta komai da Annabi yake faɗa, domin wani lokaci akan yi raha a yi dariya, da haka irin wannan bai kamata ka rubuta ba. Wani lokaci akan fusata Annabi, ransa ya ɓaci ya faɗa, wannan bai kamata ka rubuta ba. Ya ce kwana biyu sai na daina rubutawa. Ashe Annabi yana lura da ni. Ran nan sai ya ce ina kayan rubutunka? Sai ya gaya masa, ya ce ai ga abin da aka ce mun. Sai ya ce uktub, fa wallazi nafsi biyadihi ma la yakhruju minhu illa sidiq. Ya ce ci gaba da rubutunka, na rantse da wanda raina ke hannunsa, wannan baki ba abin da ke fitowa daga cikinsa sai gaskiya, ko a halin raha ko a halin bacin rai. Wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim. Me yasa titibiri ba za ka kawo irin waɗannan hadisan ba su ma? Amma sai ka zo kai ta harbata mati kana cewa ba a rubuta, ai a zamanin Annabi ya hana a rubuta. In kana kafa hujja da hadisan hana rubutawa, to ai ya kamata sai kuma ka kawo waɗanda su kuma suka yi me bayanin halattawa. Kuma in za ka ce, in ka ce ai da ya hana, za mu ce maka ai da farko ne, daga baya ya halatta, ya ba da izini. Sai ka ce ai daman za mu ce kaza. To ko Qur'ani ai akwai nashu. Allah ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha. Allah yakan kafa hukunci daga baya yayi me, ya canja. Da haka ko a Qur'ani wannan ba sabon abu ba ne ba. A Suratul Baqara kadai Allah ya faɗi ayoyi guda biyu wanda ba za su haɗu ba. Dole ne ka yadda ɗaya a da ne, ɗaya kuma a yanzu ne. Ayar idda, iddar takaba, idan mace mijinta ya mutu, a farko Allah ta yi shekara ɗaya ne. Wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj. Amma sai Allah ya ce wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin. Da shekara ɗaya ne, yanzu kuma aka dawo wata 4 da kwana 10. Ko Ƙur'ani yana shafewa ya tabbatar. Saboda me? Saboda Allah ya san ɗabi'ar ɗan adam. Abin da yau ɗan adam bai iya ba, gobe sai ya yi me? Sai ya iya. Shi yasa zaka ga lokacin da kake yaro ba a wajabta maka sallah ba, ba wai dan ba wajibi ba ce, amma saboda a lokacin an san ba za ka iya ba. A nan sai aka barka ka rinka koya, amma da ka girma ka balaga fa sai ta zama wajibi a kanka. Akwai hukunce-hukunce da yawa da Allah yake cewa sai an balaga, sai an balaga. Fa idza balaga al-atfalu minkum al-huluma falyasta'zinu kama sta'zana alladhina min qablihim. Kaga wannan hukunci ne, amma sai an balaga. Wabtalu al-yatama hatta idza balagun nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Maraya kuɗinsa ne, amma Allah ya ce a riƙe masa, kar a bashi sai in ya balaga. In ya balaga sai a bashi. To da haka ko Qur'ani ya tabbatar da yau akan ɗora hukunci, gobe a canja. Da haka manzon Allah da farko ya hana sahabbai rubuta hadisai, daga baya ya halatta musu. Kuma ku duba a cikin wayoyinku duk za ku gani. Amma yau sai ya zo ya ta zagin Bukhari, ya ta zagin Muslim. Wanda bai je makaranta ba sai ya ɗauka Buhari ne ya fara rubuta hadisai. Sai ya ce maka Buharin nan fa sai da Annabi ya bar duniya da shekara 200 sannan aka haife shi. To Sayyidina Ali ma sai da Annabi ya bar duniya da shekara 200 aka haife shi? Abdullahi dan Amr dan As shi ma sai da Annabin ya bar duniya da shekara 200 aka haife shi? Abu Sha wanda Annabi ya ce a rubuta masa, shi ma sai da Annabin ya bar duniya da shekara 200 aka haife shi? To da haka ya kamata musulmi su gane. Kuma a inda yake ɗauko hadisan hanin, a nan hadisan halattawa suke. Me yasa ba zai ɗauko su ba? Saboda ha'inci. Afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd.
Wannan ɗabi'a ce ta Yahudawa, yadda da abin da ya musu na daɗin rai na nassi, amma wanda ba zai biya buƙatarsu ba, bai musu daɗin rai ba, shi ba za su faɗe shi ba, shi ba za su kawo shi ba. To da haka ya ƴan uwa masu albarka, mu kula da wannan. Karantarwa mu insha Allah za ta ci gaba da gudana bisa ga wannan salo, babu sauyi. Salon da iya abin da Allah ya haska mana na ƙaramin iliminmu da tunaninmu shine salon da ya dace da zamani, kuma shine salo na magabata tun tale-tale. Duk mutumin da yake yi wa addini hawan ƙawara, ba a tausasa masa harshe. Sifa ce daga cikin sifofin munafurci. Allah ya ce: "Ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina wa ghaluz alaihim." Ya kai wannan annabi, ka yaƙi kafirai da munafukai, ka kausasa musu harshe. Daka Allah maɗaukakin sarki ya ce: "Wa izhum wa qul lahum fi anfusihim qawlan baliga." Kai musu wa'azi, ka gaya musu zance mai kaushi. In ba zai ji kunyar ya zagi Bukhari ba, ba za mu ji nauyin mu ce masa titiɓiri ba. In ba zai ji kunyar ya zagi Muslim ba, ba za mu ji nauyin mu ce masa titiɓiri ba. Mu daidai da shi ne. Bukhari ko ya fi gabansa. Bukhari ba sa'ansa ba ne ba, Muslim ba sa'ansa ba ne ba, malaman musulunci ba sa'ansa ba ne ba. Amma za ka ji wani saboda rashin fahimta, wai dan me za a ce masa titiɓiri? Shi bai ce dan me yake cewa Bukhari da Muslim ɗan giya ba, saboda tsabar zalunci. Kai a iya naka adalcin, shi a lallaba shi, a tausasa masa, amma shi yana tsinewa malaman musulunci wanda ba su yi zamani da shi ba, ba su taka masa ba, ba su baran masa ba. Wani laifi suka yi masa? To da haka wallahi babu sauyi, babu ɗaga kafa akan irin wannan. Babu sauyi, babu ɗaga kafa akan wannan, babu duka, ba zagi. In ka ji zafi kuma ka isa ka haifu, yadda muke kawo littafi mu buɗe mu karanta, ba kwatance-kwatance.